Kai, wato jama'a, Allah mai lokaci. Yau jama'a, Donald Trump ne yake gode wa ƙasar Iran saboda karamci da suka nuna a duniya. Sun yadda sun buɗe mashigar Hormuz, ya biya su zunzurutun kuɗi dala biliyan 20 na ɓannar da aka musu. Ya yadda ya biya diya. Wato kafin a fara yaƙin nan, ƙasar Amurka da sauran ƙasashen duniya gani suke Amurka ce kaɗai wacce za ta iya yin abin da ta ga dama a duniya. Amma ƙasar Iran ta nuna musu cewar ita ba kanwar lasa ba ce. A halin da ake ciki yanzu, kimar Amurka da barazanar da Amurka take yi da waye da waye, a ƙarshe dai da ta jangwali Iran, sai da ta zo ta lallashe su, sannan ta biya su ɓannar da suka yi diya, ta biya diya, sannan aka iya tsaye da wannan yaƙi. To yanzu a iya cewa yaƙi ya ƙare, saura tsakanin Isra'ila da Lebanon da kuma sauran ƙungiyoyi da ake ta tafka ƙazamin faɗa. Duk da su ma an shiga yarjejeniya ta kwana 10. Wannan abin za mu iya cewa congratulation ƙasar Iran, sun riga sun yadda da wannan. Za mu kira da ƙasashen duniya, kada ku zama cewar ba ku koyi da ƙasar Iran ba. An ce daga na gaba akan ga zurfin ruwa. Kuna gani ƙasar Iran yadda ta tirjiya kuma ta yi nasara, Amurka ta kasa yin nasara a kanta. Don haka mu ƙasashe, musamman mu 'yan Najeriya da Amurka suke mana kutse, su zo su ce a cirewa ne, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, su zo wai dan majalisar da yake wakiltar wata karamar hukumar a can Amurka bai gabatar da kudirin mutanensa na Amurka ba, wai kuma zai zo ya gabatar da kudirin wai a Najeriya a yi kaza. Kaji dan shegiya. To da haka wannan da gani ga wani ya shi wani tsoron Allah. Ya kamata ƙasashen duniya su koyi da ƙasar Iran wajen jajircewa, wajen yin abin da ya kamata, wajen tsayawa tsayin daka akan muradan kasa. Wannan shine, Allah ya samu dace.
To da yawa musulman duniya ba su gane abin da Amerika take shirin yi musu a faɗin duniya ba. Wasu kuma sun gane, sai dai da yake akwai ƙasashen da suke cikakkun matsorata ne, wanda sun yarda su rabu da addinin su a dangane da tsoro. Amerika ta tashi haikan tsayin daka mukura wajen ɗabbaka yarukanta da kuma ɗabbaka wato abin da ya shafi addinanta da kuma al'adunta a faɗin duniya. Bari in ba ku misali. A yanzu yaƙin da ake bugawa tsakanin Iran da Isra'il da kuma Amerika da suka haɗu suka yi mata rubdugu, suna lugudan wuta zuwa ga Iran. Ainihin yadda rigimar take shine, Amerika tana da wasu policies da take buƙatar a ce Iran ta zauna a kansu. Domin Iran tana ɗaya daga cikin ƙasashen da a yau duk wani musulmi ya zame masa dole alfahari da Iran, domin ita ce ta tsaya tsayin daka wajen kare addininta da kuma irin yadda dokoki na addinin musulunci suke tafiya. To nan ne bawa Amerika dama take tallafawa Isra'il gurin yaƙar Iran babu dare babu rana. Amma da yake Allahu galibun ne ala amri, Allah subhanahu wata'ala bai ba su nasara da damar abin da suke so su aikata wa Iran domin tsoratar da dukkanin musulman duniya waɗanda suka tsaya akan tafarkin tsayawa akan aƙida ta addinin musulunci. Domin a yanzu ban san wata ƙasa ta biyu da take da tsayawa akan aƙidar da ta shafi addininta, take tsaya take kare mutuncin addininta tamkar Iran ba. To ba wai iya Iran ba. Ƙasashen musulunci da dama a yanzu suna fuskantar matsin lamba da saka ido da ƙuntatawa a gurin Amerika ne, ba don kuma su ido domin su sauka da kan tsarin addinin su zuwa kan tsarin addinin su na kafirci na Amerika. Irin wannan illar da Amerika take buƙata ta yi yau a Najeriya, kullum ikirarin da Amerika take ana zaluntar Kiristoci. Wa ke zaluntar Kiristocin? Kullum abin da ake faɗa ana kuntatawa Kiristoci. Kullum nuna ake Kiristoci suna cikin wani yanayi a Najeriya wanda yake ni a tunanina sun fi musulmai walwalawa da watayawa da sha'ani a cikin wannan ƙasa tamu. Amma Amerika kullum abin da take so ta ɗora wa mutane su fahimta su gane, kullum so take ta nuna cewa Kiristoci ake zalunta. Ainihin ɓoyayya ajandar ba wani abu ne, tana da buƙatar madafun ikon Najeriya ga baki ɗayansu su koma hannun Kiristoci, kamar yadda a yanzu haka halin da ake ciki, idan ka kalli madafun iko na Najeriya mafiya girma a Najeriya suna hannun Kiristoci. Shugaban sojan sama na Najeriya Kirista ne. Shugaban 'yan sanda na Najeriya Kirista ne. Shugaban sojojin ƙasa na Najeriya Kirista ne. Shugaban sojan ruwa Kirista ne. Sakataren gwamnati Kirista ne. Minister Defense Kirista ne. So dukkanin wasu mukamai zukula zukula na Najeriya, idan ka je ka duba za ga Kirista ne akai. Amma duk da haka bai ishi Amerika ba. Abin da Amerika take da buƙata shine ta kalli cewa babu ragowar wani madafun iko mai ƙarfin tasirifi ko ƙarfin juyawa a Najeriya wanda baya kasan Kiristoci. Amerika ce ta haɗo tuggun da sai da aka cire ministan tsaro babba, wato Badaru Abubakar Talamiz, kasancewarsa musulmi.
Aka kawo Christopher Musa, tun yana cikin ajandar Amerika. Yau a cikin ajandar Amerika, ministan tsaro Bello Matawalle da ya rage, shi suke ƙoƙarin ya za su haɗo kinaya da tugunda, shi ma za a tuje shi. Kaga dukkanin ilahirin wani tsaron Najeriya ranka ta yana hannun wa? Yana hannun Kiristoci. To saboda haka America so take ƙarfi da yaji sai ta cuso mana faɗan addini a cikin Najeriya. Domin cuso da faɗan addini ta taimaka wa 'yan uwanta Kiristoci, tana ganin za ta murƙushe da musulunci a Najeriya. Saboda haka wallahi ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu, mu da aka sani da kin namu, mu da aka sani da rashin haɗin kai, ya zama dole mu dawo cikin hayyacinmu, mu fahimci irin yadda ake so a yi mana sakiyar da babu ruwa. Kullum Amerika burin da take yi, ya za a yi ta gabatar da sunan wani musulmi a matsayin ɗan ta'adda. Tun da muka taso kawo ƙuruciya, tun lokacin su Saddam Hussein, tun lokacin su Usama bin Laden, tun lokacin ake ƙoƙarin ɓata wa musulmi suna, ake so a laƙaba wa musulmi cewa shine ɗan ta'adda a idon duniya. Saboda haka mutanen mu ya kamata ku dawo cikin hayyacinku, ku dawo cikin nutsuwarku. Ana yi mana illa ta ƙarƙashin ƙasa.
Jama'a, wani ba Indiya ne turo mun wannan labarin, ya ce dan Allah mai da shi Hausa. Wai a ƙauyen su aka haifi wata saniya ƙarama ya jaririya. To amma ba ta da ƙafafuwa, ba ta iya miƙewa. Tsawon 24 hours ba ta miƙe ba. Da aka ita ma uwarta ta ƙi cin abinci, ta ƙi shan ruwa, ita uwar saniyar kenan. To shine kusan kwana 2 uwar ba ta ci ba ta sha. Sai mai saniyar ya gaito abokansa. Shine abokan nasa suka zo suka ce to shikenan, abin da ya kamata a yi a taimaki saniyar nan. Aka nemo sanduna da igiyoyi aka ɗaurawa ita bebin saniyar, ta miƙe tsaye. Shine uwar ta ganta, shine uwar hadda hawaye. Ku duba a cikin hoton. Shine bayan ta ganta ta tsaye kuma ita an makala ta a jikin nonon ta sha. To shine sai ita ma uwar ta samu ta ci abinci kuma ta sha ruwa. Shine ke cewa ku duka duba fa yanda shanu suke da tausayi. Na ce ƙwarai ma kuwa. Eh, shi ba tunaninsa, tunda ita yake bautawa, tunanin sanin labarin wani abu ne na kayatarwa, irin kamar sanin shi ta wani abu, wai Allah ba ne ya jarce su da haka. Allah alhamdulillah ala ni'matul Islam, alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi muna ganin kuma shala a duniyar nan.